Ba wani fa Abba tsaya da ƙafarsa. Tafiya ce ta Abba, gwamnan jihar Kano, da Rabi'u Musa Kwankwaso jagora a Najeriya baki ɗaya. Ɗariƙar Kwankwasiya ɗariƙa ce ta da Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma ina so su sani, tunda Madugu ike, mai girma jagora da zababben gwamnan Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba. Yana dai ba da shawarwari a matsayinsa na uba kuma uba kuma uba a cikin wannan tafiya, a matsayinsa na jagora a cikin wannan tafiya, kullum yana ba da shawara a yi haka a bar haka. Kuma muna godiya mai gida mai girma da Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na zo na yi nasiha ga wasu 'yan ƙwayoyin mutane a cikinmu da na ji sun fito suna so su tada fitina ko su tada tarzoma a cikin wannan tsari namu na Kwankwasiya. Duk da na san cewar ba su isa ba kuma ba su kai ba, da su da ake aikowa da waɗanda suke aiko su gaba ɗaya, babu wanda ya isa ya iya tada tarzoma ko wata fitina a cikin wannan tsari namu na Kwankwasiya, saboda shi tazarar zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf da tsohon gwamna Umar Abdullahi Ganduje, tazarar su tazarar sama da ƙasa ce. Saboda tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje raɗa aka yi masa a kunne aka iya haɗa shi fitina da jagora da Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma Alhaji Abba Kabir Yusuf, zababben gwamnan mu na yanzu, saboda mutum ne mai hankali, mai addu'ar iyaye, mutum ne wanda ya san me yake yi, kuma ɗan amana, kuma wanda ya san amana, mai riƙon amana, wanda ya yarda da amana. Don haka na tabbata idan za ku shekara da kai da ka aje ciki kamar randan mayu, ka fito turtsi turtsi kake faɗin wai Abba tsaya da kafa, kana nuna duniya ka manta da duk irin alkhairan da Rabi'u Musa Kwankwaso ya maka. Da kai da ka taho da wuya kamar murƙin laima, zika zika da wuya, ka zo kana cewa wai Abba tsaya da kafarka, ka zo dukka kun manta da irin halacci da 'yantawa da Rabi'u Musa Kwankwaso yi muku.
Amma wai menene laifi dan wasu sun fito sun ce Abba ya tsaya da kafarsa a wannan lokaci?
To, ba ku isa ba, kuma ba ku kai ba. Ba wani Abba To da akan kafafunsu yake tsaye? Ai kowa i kalli zababben gwamnan Alhaji Abba Kabiru ya sa akan kafarsa yake tsaye.
Ba Hausa suka masa ba dama?
Kuma gwamnati ake ta daraja da mutunci, ta taimakon al'umma. Gwamnati ake yi mai daraja, mai yanci, ba irin gwamnatin baya da duk abin da ta samu daga wawura sai ba bakera, sai cushe cushe, sai sunkume sunkume, sai hangula kayan mutane su saka aljihu ba. Gwamnati ake yi ta daraja akan tsari mai tsari, kuma tsari ne na jagora da Rabi'u Musa Gwamnati ake irin ta da Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wai cewa suke an gano madugun naku ne baya bari mutum ya sarara, haka yau tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje har sai ya tsaya da kafafun nasa.
Ai na gaya maka Tazarar gwamnan Kano na yanzu Alhaji Abba Kabiru Yusuf da tazarar gwamna na da tazara ce ta sama da ƙasa. Kaga shi wannan gwamnan ne yanzu namu, tazararsa da Umar Abdullahi Ganduje, kaga shi yana da addu'a iyaye. Alhaji Abba Kabiru Yusuf yana zaune da iyayensa, mahaifiyarsa lafiya, kuma ta nemi masa addu'a, kuma ya rabu da mahaifinsa lafiya. Sannan yana zaune da al'ummar gari lafiya, su ne masa addu'a. Sannan yana zaune da 'yan siyasa lafiya, su ne masa addu'a. Gwamna ne mai farin jini, gwamna ne da Allah iwa daraja, iwa ɗaukaka. Tazararsa da shi tazara ce mai girma. Shi wannan gwamna ne mai son ci gaban al'umma. Ya kawo ci gaba a ta fannin ilimi, ya kawo ci gaba a ta fannin tsaro, ya kawo ci gaba a fannin lafiya, ya kawo ci gaba a ɓangaren abubuwa da dama da ba zan iya lissafa maka a jihar Kano lokaci ba zai bani dama ba.
Shi tsohon gwamnan wancan mene bai ba a cikin waɗannan abubuwa da kika lissafa?
Kaga shi ya lalata ilimi a jihar Kai, duk abin da na faɗa ɗin nan, Duk abin da ka ji na faɗa ɗin nan, tazara ce ta Abba Kabir Yusuf da Umar Abdullahi Ganduje.
Kasancewar duka ai tsatso ne na jagoran kuma duk.
Tazara ce mai tsawo, tazara ce mai yawa, da su da suka ɗauki nauyin su fito su zo su yi wannan furuci, da waɗanda suke aiko su. Kuma ko ba aiko su sun zo suna irin wannan furuci ba, masu aiko sun fa mun san matsayin su. Mutum biyar ne a cikin wannan gwamnatin waɗanda idan lokaci ya bani dama nan gaba kaɗan zaka ji na zo ina zano maka sunayen su ɗaya bayan ɗaya, waɗanda su ne matsalar mu a cikin wannan tsari. Su suke haddasa fitina, sun zo sun jone ana kallon su a matsayin masoya. Wallahi ba masoya bane. Dan haka nake nuna sai da mai girma gwamna ka kula da waɗannan mutane biyar, ba sai na kama sunan ko ɗaya ba. Da na ce mutum biyar, da ka tsaya kai nazari zaka gane su. Gaba ɗayan su su ne matsalar wannan gwamnati, domin ba masu son ci gaban wannan gwamnati bane.
Amma
Akwai masu ƙaunaka ga sunan a cikin kwamishinoni,
zargi suke yi fa, wai sai gwamnan ma ya yunkura zai wani abu sai kiga an harare shi ko kuma an ɗan zungure shi.
Wannan ai kai kace zargi, Ai kai kace zargi. Babu zargi a cikin tsarin Kwankwasiya, saboda tsari ne wanda ya taho tun daga asali. Yau shekara Abba Kabiru Yusuf, zababben gwamnan jihar Kano mu, 36 da mai girma jagora da Rabi'u Musa Kwankwaso, ba su isa a kwana 6 su ce za su iya kawo ƙarshen su ba. Kuma yanzu kuka fara ganin su tare, kuma yanzu kuka fara ganin ci gaban jihar Kano, kuna baƙin ciki Saboda miƙiya jihar Kano ne ku, kuna bakin ciki da yadda mai girma da Rabi'u Musa Kwankwaso yake ba da shawarwari masu kyau. Ci gaban ɗan talaka ne a gabansa, talaka ne a gabansa, yana sadaukar da jin daɗinsa da farin cikinsa don talaka ya huta ya ji daɗi. To su kuma waɗancan miƙiya jihar Kano, yan APC jihar Kano, suna daga gefe suna kunno wuta, idan sun ji fitina suna yin dariya. To kwan kanku ba za ku ga haka ba. Kai kuma Cakwaikwaiwa Musa Iliyasu, na ji kai har ka samu bakin magana da zaka sauko baki ka zo ka sa mana baki a cikin wannan magana. To ina so ka sani, ka tsaya a matsayinka. So tari ina ɗaga maka ƙafa, ka tsaya a matsayinka. Idan kuma kaga ba za ka tsaya a matsayinka ba, to da ni da kai bismillah. Kuma ina so ka sani, a ruwa mahan gurɓar da Alasan Ado Doguwa maka daddoke ka a gaban jama'a, ka zo ka gaida mahaifiyarsa. Idan wannan bata ishe ka ba, to ka ci gaba da shiga harkar yan Kwankwasiya. Mu dai mutane ne masu daraja, mutane ne masu martaba, mutane ne masu son zaman lafiya, mutane ne al'umma ce jama'a da Rabi'u Musa Kwankwaso, mutane ne waɗanda ita tarbiyyantar da mu akan tsari, mutane ne wanda muke babu ruwanmu da kowa.
Amma a daidai wannan gaba,
duk wanda ya shigo gonan mu kuma kowa san ba ma
idan magana ake ta ɗaukan tsari da kuma kwaikwayon abin da madugun ku ke yi a harkokin siyasa da cigaban al'umma kamar da kika faɗa, a iya cewa a baya babu kamar Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Aka ga sun zo sun samu waɗannan sato kasa kaji har suka rabu.
A'a, to da ime, da ime da itusa dala aljihu Da iwawura dukiyar al'umma talakawan jihar Kano, kadimul haraji, kadimul lalata tituna.
Yanzu wannan karan ma da ake wannan magana ta Abba ya tsaya da kafafunsa, ba kya gani ko kuskuren daga wurin ku ne?
Ba wani fa Abba tsaya da kafarsa. Tafiya ce ta Abba, gwamnan jihar Kano, da Rabi'u Musa Kwankwaso jagora a Najeriya baki ɗaya. Ɗariƙar Kwankwasiya ɗariƙa ce ta Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma ina so su sani, zababben gwamnan jihar mu Alhaji Abba Kabir Yusuf gwamna ne wanda in za su shekara 1000 suna so su ga rigimarsa da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wallahi sun yi kaɗan. Uban kuturu ya kaɗan bare na makaho. Ba za su taɓa gani ba.
Misali ai suke yi da tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje cewar tare suka fara.
Kuma waɗanda ake zargin suna kunno wuta, ai mun san matsayinsu tun asali, ba masu ƙaunar Abba Kabir Yusuf bane.
To su waye masu ƙaunar kenan?
Ba masu ƙaunarsa bane. Masu ƙaunar nasa ma duk idan lokaci yayi zaka ji na zo na zano sunan su ɗaya bayan ɗaya. Amma waɗannan waɗanda suke kunno wutar, wallahi ba masu ƙaunarsa bane. Tun farko kujerar masu kaso da Allah bai ba su ba, kuma suka da suna kama kame. Yanzu kuma shine suka koma gefe. Kuma duk zaman da kuke da shirin da kuke da lissafin da kuke da haɗa kai da kuke da yan APC, wallahi a tafin hannun mu kuke. Muna jin ku kuma muna ganin ku kuma mun san kuna yi, kuma muna nan muna ci gaba da Babu wani ɗan APC.
A haka za ku karasa wannan gwamnatin ana ci gaba da samun matsaloli da faɗace-faɗace kenan a cikin gida?
Babu wata matsala, ana zaune lafiya. Zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf yana gwamnatinsa akan tsari, yana gudanar da mulkinsa akan tsari, yana taimakon mata da jari. Matan jihar Kano yanzu gaba ɗaya in ka kula a cikin farin ciki suke. Ana taimakon matasa da motoci da babura da jari, ana taimako gashi nan ta ko ina, an gyara tituna, zaka ga mutum ya to akan mota ina ta gudu da motar.
Wai wani sai ce me yasa ba za a ji madugun nan naku ya fito ya ce gwamna Abba ka ci gaba da gudanar da A wannan gaba me yasa ba wani ba zai ce ya kamata a ce madugun nan naku ya fito ya ce Abba na sakan masa linzami ya je ya harkar gwamnatinsa yadda ya kamata.
An daina sara suka da ƙwace. Saboda duk marshal ɗin nan sun samu abin yi. To ai dama bai riƙe linzamin Abba ba. Bai riƙe linzamin Abba ba. Daman shi madugun ɗariƙa Kwankwasiya dan ya tsaye da kai takara ka ci zaɓe, bai taɓa ce maka ga yadda za a yi ba. Tunda madugu ike mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba. Yana dai ba da shawarwari a matsayinsa na uba kuma uba kuma uba a cikin wannan tafiya, a matsayinsa na jagora a cikin wannan tafiya, kullum yana ba da shawara a yi haka a bar haka. Kuma muna godiya mai gida mai girma da Rabi'u Musa Kwankwaso, uban gidanmu, muna godiya da irin shawarwarin da kake baiwa zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf, saboda shawarwarinka suna aiki. Domin gwamnatin jihar Kano gwamnati ce wadda ba a taba gwamnati irin ta ba a jin daɗi da farin ciki. Gwamnati ce wadda mata suka shiga cikin farin ciki, da dattawa da maza da matasa, 'yan kasuwa, kowa munna yake, mikiyaya munna suke, manoma munna suke, domin ba dan komai ba an yi musu abubuwan alkhairi niki-niki wanda an daɗe a gwamnati tunda da Rabi'u Musa Kwankwaso ibo gwamnatin jihar Kano ba a kuma samun wani gwamna wanda ya ayyukan alkhairi a jihar Kano irin in ba Abba Kabir Sakona na ƙarshe, ina godewa mai girma zababben gwamnan jihar mu Alhaji Abba Kabir Yusuf da ikun nan uwar shegu da waɗancan ƙwarorin mutane bai saurare su ba, domin dama mun san mutum ne wanda wa'annan mutanen ba su isa su ɗaga masa hankali ba.
Menene sakonki na ƙarshe?
Kuma muna godiya ga jagora da Rabi'u Musa Kwankwaso da irin shawarwarin da yake baiwa al'ummar jihar Kano. Sannan ina gargaɗin wa'ancan mutanen ƙwayoyi da suka ce sun shirya su za su iya tada tarzoma ko su haɗa fitina a tsakanin zababben gwamnan jihar Kano mu da jagoranmu da Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina gargaɗin su da su kiyaye, su daina, su koma idan ba su da aikin yi su nemi aikin yi, su nemi sana'a, su je su sana'a, su nemi abin da za su rufa kansu asiri. Wannan hanyar da suka ɗauko ta haɗa fitina to ba mai ɓillewa ba ce, domin iya yadda suke so su ga an yi fitinar, fitinar ba za ta yiwu ba a jihar Kano.
Zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf shine gwamna, da Rabi'u Musa Kwankwaso shine jagoran mu, madugu na duniya baki ɗaya. Dan haka nake musu addu'a, Ubangiji Allah ya kare su daga sharrin waɗannan masharrantan, daga 'yan APC da suke kunno fitina zuwa 'yan cikin mu na cikin mu na Kwankwasiya da ake haɗa kai da su don a kunno fitina. Allah ya tsare su daga dukkan sharrin su, ya kare su daga dukkan abin ki, ya sada su da alkhairi, kuma Allah ya ƙara haɗa mana kanku. Da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf, Allah ya ƙara haɗa mana kanku, ku ƙara wata shekara 36 a tare masu albarka da yadda Allah.